Hukumomin ƙasar Senegal sun dakatar da shirin masu yunƙurin shiga Turai ta ruwa mutane 112 wanda suke tafe da wani jirgin ruwa ƙirar katako marar inji. Mutanen dai an kama su ne a gaɓar ruwan Dakar. Abdulaziz Gaye, magajin garin Ouakam ne, ya ce wasu masunta ne suka ankarar da mahukunta shirin mutanen. Magajin garin ya ƙara da cewa ana gudanar da binciken sanin daga inda mutanen suka fito da kuma dalilin da ya sa su suka yi amfani da jirgin da babu inji har suka yi yunƙurin yin tafiyar. Duk da haɗin gwiwa mai ƙarfi da ke tsakanin ƙasashen Turai da na Yammacin Afirka kan magance ƙaurar marar dalilin zuwa Turai, duk da haɗarin da ke tattare da tafiyar, lamarin sai ci gaba yake yi tamkar wutar daji. Masana sun bayyana dalilin sanya 'yan Afirka ƙaurar da suke haɗa da tsananin talauci, rikicin siyasa da kuma sauyin yanayi da yake kassara harkokin noma su ne kan gaba. Hukumomin Senegal sun tashi kai tsaye wajen gudanar da sintiri a 'yan shekarun nan, amma masu ƙaurar sun dage wajen ƙoƙarin yin tafiyar. Sau da yawa sukan yi amfani da jiragen da ba su da inganci. Hawwa'u Jamil Adam, Afirka a Yau.
Sojojin ruwa a Zuwara da ke ƙasar Libya sun bayyana cewa sun sami nasarar ceto 'yanci rani kimanin mutum 35 yayin wani sintiri da suka gudanar a kusa da kan iyakar ƙasar da Tunusiya. An bayyana faifan bidiyon waɗanda aka ceto sun haɗa da mata biyar da yaro tare da basu kulawa. A cewar sanarwar da hukumar sojin ruwa wanda ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Tripoli. Ƙasar Libya ta kasance babbar hanyar 'yanci rani da ke gujewa yaƙi da fatar da ake fama da su a wasu ƙasashen nahiyar Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya. A ranar Lahadin da ta gabata, wani jirgin ruwa ɗauke da 'yan gudun hijirar Sudan da ya yi gobara kana ya nutse a gaɓar tekun Libya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutane 50, a cewar hukumar kula da 'yanci rani ta duniya. Hukumar kula da 'yanci rani ta IOM ta ce akalla bakin haure 434 ne aka bayar da rahoton mutuwar su, yayin da wasu 611 suka ɓace a gaɓar tekun Libya a watanni 8 ɗin da suka gabata. Ummi Abdulmumin Wudil, Afirka a Yau.